Kina so mu gaya miki yanda muke binciken mu shine ba zan iya faɗa a kan talabishin ba, da mun akwai su ɗin ma suna sauraron mu.
Haka ne.
Akwai wani da kuma suna da so su shiga su ma su fara yin one chance, za su tsaya suna ji yanzu 'yan sanda me suke nufi, ya ta ina suke yi, ya suke yi, da waye waye. To harkokin mu ba ma so muna yawan bayar da shi, amma dai abin da zaki sani, muna kama su, kuma muna so mu ɗauki matakin akan a kama maganan one chance kada ya sake dawowa cikin Abuja. One chance ɗin da gaske ne suna activities nasu a FCT, amma mun ɗan shawo kansu ne kaɗan, da shike su 'yan one chance sun dame mu sosai a Abuja a nan. Sai ki ga mun kama su, ki ga mun kama su, mun ɗan rage activities nasu, sai su ɗan koma, sai ki ga kuma sun dawo. To abin ya dame Commissioner of Police FCT da kuma mutane da suke zama a FCT. Mu ma abun ya takura, ya dame mu, domin ya za a ce one chance, one chance, muna so mu shawo kan wannan 'yan one chance ɗin. To muna yin abubuwa dai, a yanzu dai activities nasu ya ɗan sauka. To amma mu dai ma ba mu yi relax ba, domin haka za su yi, sai ki ga sun dawo kuma. Kuma muna ɗan arresting, muna arresting nasu, domin mun arresting syndicate ya kai wajen bakwai. In na ce miki syndicate, ya zama kaman gang gang nasu har guda bakwai mun arresting nasu a wannan shekaran. To kin ga muna shawo kansu, amma har yanzu dai muna ɗan jin harkokinsu kaɗan kaɗan.
To da kika ce kun samu wasu daga cikin ƙungiyoyinsu da kuka kama, kamar a wasu wurare ake samun 'yan one chance a Abuja?
Eh, to ba ni ba na cika son ina maganan wurare, domin kin san jama'a, da zarar ka ba su shawara, a maimakon su ɗauka shawaran, sai kuma a je a expanding, ya zaman ana panicking. Eh, to muna kama su dai a wurare ko ta ina a FCT. Ni dai ba zan baki ainihin ina ina ba, domin ba komai ba ne 'yan sanda za su tsaya su ba ma jama'a. Wasu jama'a suna ɗan misunderstanding labaranmu a yanda muke bayar, amma dai the most important thing shine muna kama su, kuma mun kama da yawa, kuma muna aiki akan wanda muka kama su domin mu samu mu shawo kan wannan damuwan harkokin 'yan one chance ɗin.
To kamar wasu matakai 'yan sanda, musamman na nan babban birnin tarayya Abuja, suke ɗauka domin daƙile wannan matsalar ta one chance a daidai wannan lokacin?
Muna ɗauki mataki daban-daban, kuma muna sanarwa, most important muna sanarwa ma jama'a yanda harkokinsu yake, a wanda muka kama su, yanda muka yi interviewing nasu, da kuma wa'yansu da suka samu suka faɗi a hannun 'yan su victims ɗin kenan, a hannun 'yan one chance ɗin nan, bayanin da suka yi mana. Mun fito muna ta ba jama'a shawara cewa most especially yanda muka gani mata suna fi zaman victims nasu, kuma sun yi mana bayani su wanda muka kama su cewa abin da ya sa suna yawan ɗaukan mata, mata suna yawan zaman distracted da wayoyinsu. Za ki ga mace ta je, a maimakon ta je park ta je ta shiga mota, ta fi so ta tsaya a hanya. A hanyan nan shine muke kira a turanci along. In kin ce along a Abuja suna ganewa. Wanda suke siya along suna ɗauko, suna boarding mota, ba su zuwa ainihin park ɗin nan. Muna gaya ma jama'a cewa ku dinga zuwa park, akwai identified park da za ku dinga zuwa inda kowa ya san cewa nan shine tasha inda ake boarding motoci. Ku dinga zuwa wurin ana boarding motoci, domin mu mun sa ma ma'aikacin mu suna aiki da 'yan ma'aikacin 'yan tasha tasha ɗin nan. Muna ensuring cewa 'yan one chance ba su cikin masu aiki a tasha ɗin nan da kuma masu motocin nan. Sannan kuma ba su bari wani dai ya zo in ba cikin tasha ba ya ɗauki fasinja. To shi yasa muna so mutane su dinga zuwa wurin. Muna da abubuwan da muka yi a wurin da zai taimaka ba za ka samu ka faɗi a hannun mutane ba, amma jama'a ba sa ji. Sannan kuma motoci, muna nan sanarwa da cewa motoci masu tinted ɗin nan, yawanci wanda muka kama su a one chance ɗin nan sun yi su 'yan suspect ɗin Sun ce mana suna amfani da motocin da suna da tinted.
Ma'ana masu duhun gilashi.
Masu duhun gilashi, domin abubuwan sun ɗauki victim nasu, bayan da wani zai gani, kuma bayan da ma ko ɗaura su ko struggling ne ba za a gani ba. Kuma in ma sun wuce ta wurin 'yan sanda, 'yan sanda ba za su ga mene yake faruwa ba. Shi yasa muke hana mutane shiga irin wa'innan motocin. Sannan kuma mutum zai shiga mota, ya sa hankalin shi akan motan da yake so ya shiga. In ka flagging mota ya tsaya, ka kalla mai kyau su waye ne suna cikin irin motocin nan. Ba mu ma so ka tsaya a hanya ka flagging mota, ka je tasha ka shiga mota, ko kuma ka ɗan yi Uber a inda kake.
To a lokacin da kuka samu waɗannan masu hare-hare na one chance, kamar a cikin tambayoyin da kuka musu a lokacin da kuka kama su, wasu irin matakai suke bi domin cimma wannan buri nasu na one chance a wannan birnin na Abuja?
Kamar yadda na miki bayani, na gaya miki na motan duhun gilashi, na sannan ya gaya miki cewa suna ɗaukan mata da yawa, domin mata ba za su struggling ba, mata ma sun yi fi easy na ɗaukawa, hankalinsu yana kan danne-dannen wayansu, ba sa ma kula kowane irin mota suke shiga, sai su ɗauka. Kuma mata ba su wani struggling da su in sun ɗauke su, so sun fi ɗaukan mata. Yawancin one chance mata suke ɗauka.
To kamar a yanzu akwai waɗanda kuka kama da suke hannunku ko kuma dai babu kowa?
Eh, akwai wanda mun kama suna hannunmu, wayansu mun riga mun kai su kotu, wayansu kuma da muka kama muna kan expanding mu gani ko su ne suka aikata a nan, ko su ne suka je wani Bega, ko su ne a Kubwa Expressway, ko su ne, kin san suna nan ko ta ina suna ɗaukan mutane duk inda suke so. To muna so mu gane ainihin wa'annan group ne suke damun mu a ciki, ko akwai wa'yansu kuma da suna wannan. So akwai wasu a hannunmu, muna musu wayansu tambayoyi. In kina so ki san tambayoyin da muke musu, wannan shine bincike. Kina so mu gaya miki yanda muke binciken mu, shine ba zan iya faɗa a kan talabishin ba, da mun akwai su ɗin ma suna sauraron mu.
Haka ne.
Akwai wani da kuma suna da so su shiga su ma su fara yin wancan, za su tsaya suna ji yanzu 'yan sanda me suke nufi, ya ta ina suke yi, ya suke yi da waye waye. To harkokinmu ba ma so muna yawan bayar da shi, amma dai abin da zaki sani, muna kama su kuma muna so mu ɗauki matakin akan a kama maganan wancan kaɗai sake dawowa cikin Abuja.
To a ƙarshe, wani irin kira da shawara za ku ba wa al'umma, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja, domin a guje ma faɗa wannan one chance ɗin?
Da baƙi da masu zama a Abuja a nan su san cewa akwai one chance ɗin nan. Kuma su san cewa 'yan sanda suna ba da shawara cewa ka je tasha ka shiga mota, kar ka ɗauka along, domin duk cases da muka samu na one chance, ba wanda aka samu cewa a cikin tasha ya shiga mota, dukansu along ne suke shiga. Sannan irin motar tinted motar nan kar ka ɗauka, kuma kar ka zauna wani wurin lonely areas inda ba kowa, kai ka tsaya kawai. Zaki gani ko ni ma ina wucewa zan ga mutum ba inda zai tsayar da mota ba ma, za ka gan shi shi kaɗai a wurin, amma yana jiran mota. Kowane irin mota dai in ka tsaya sai ya tsayar da shi ya shiga, baka san kowane irin mota kake shiga ba. Don Allah ko jama'a ku you should be aware cewa irin wannan abun yana faruwa. One chance is real. Kowa ya ɗauki mataki a kai kuma ya ji abin da 'yan sanda suke, shawaran da 'yan sanda suke faɗa. Ɗauka mota a can tasha ka je ka shiga mota, kar ka shiga mota alone.
DW Hausa, Hausa, Hausa.